7 MHz à Maradi.
Bi daidai a nan ɗakin magana na gidan radio Garkuwa, mita 107 matsakaicin zango, wanda lokaci ne da za mu gabatar muku da labaran rana tare da taimakon Loli Kanta da ke bisa shi. Da farko kanun labaran. Za ku cewa ma'aikatar cibiyar yaƙi da cutar kansa sun tsunduma yajin aiki a birnin Yamai. Duk da kyawun filaye da ƙasa da duwatsu, gidaje da dama sun tsage a nan Maraɗi. Matasa da dama sun zama attajirai ta hanyar aiki da yanar gizo-gizo a nan Maraɗi. Muna tafe da waɗannan da ma sauran rahotanni duka a cikin wannan wato shiri na ranar yau, wanda ni Shamuni Isa Musa zan gabatar. Jama'a, barkanmu da sake saduwa. Tsagewar gine-gine a nan Maraɗi ya zama ruwan dare gama duniya duk da kyawun filaye da ƙasa da duwatsu, lamarin da ke tattare da babban haɗari ga iyalai da dama masu rayuwa a cikin gidajen. Mutari Nasiru Manzo shine daraktan muhalli na jihar Maraɗi, ya yi ƙarin haske.
A nan Maraɗi gaskiya alhamdulillahi muna da matériaux na kirki na abun a zo a gani, saboda daga garuruwa da dama manyan entreprise da suke samun aiki suna zuwa nan ga neman gravier, suna zuwa kuma nan ga neman wani bi ƙasa ma. Don kenan alhamdulillahi a nan jihar Maraɗi gaskiya bisa kan harkar matériaux ba za a gwada mu ba. Shi kuma wannan gini na siminti, yadda Bature ya kirkiro shi, ya ba shi ka'idodi, ya sa mishi ka'idodi, ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi. Kowanne gini da irin ka'idodin shi da ya kamata a bi inda ana so a samu dacewa da abin da ake nema. Da yanzu shi mai kuɗi, shi mai ginin, ka zo za ka yi ginin ka, ka kawo maçon, abin da ka ce mishi shi ne zai ma. Don da saboda mutane ba za ka ƙi bin abin da mai kaya yake so ka mishi ba don ka karasa aikinka. Kenan in ka ƙi bi sai ya hudda ka ya je kawo wani ya mishi.
Ana iya cewa wannan ɗabi'u suna iya zama matsala ga kariyar iyalai da za su shiga cikin ire-iren waɗannan gidaje da ake.
Eh, gaskiya akwai matsala, don saboda babban matsala kamar yanzu muna jan hankalin mutane kamar ginin da za ka yi ka sa iyalanka. Kenan gaskiya ka yi ƙoƙari ka sa duk wani abu ƙa'idodi ka sa don ka yi ginin nan, saboda gini ne wanda a kaɗan kahin a ce in aka yi shi kahin yake fara samun matsala a ce ya samu shekara 50. Yanzu mafi yawa gini za ku ga mutane su yi gini bai ma yi shekara 20 ba duk gini ya tsatsage.
Wato kun saurari darakta na wato muhalli na nan jihar Maraɗi. To kwanaki 2 ko kuma in ce ta ranar Litinin ma'aikatar da ke cibiyar yaƙi da cutar kansa da ke birnin Yamai suka tsunduma cikin yajin aiki domin neman a biya su bukatunsu. Domin samun ƙarin bayani, abokan aikinmu suka yi hira da Sumana Zakari, mamba kuma ma'aikaci a cikin wannan cibiya.
To ta wani ɓangare kuma, tun ranar Litinin ma'aikatan da ke wannan cibiya ta yaƙi da cutar kansa da ke nan birnin Yamai suke cikin yajin aiki domin neman a biya su bukatun nasu na rayuwa da na aiki. Domin samun ƙarin bayani kan ci gaban wannan yajin aiki, Rafiya Abdullahi Musi ta hiranta da Sumana Zakari, mamba kuma ma'aikaci a wannan cibiya.
Yanzu dai har a yau babu dai wani abu da za a cewa wani ci gaba da aka samu. Muna nan dai muna saurare tunda su shugabanninmu manya 'yan ministère sun samu labarin wannan al'amari, kuma muna sa ran zancen ya kai har wajen shugaban ƙasa mai girma Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, wanda Allah muka sa ga Allah muka yi kukanmu kuma gare shi, saboda matsaloli ne ke akwai cikin wannan centre tun zuwa su waɗannan shugabanni, wato cewa da directeur général da gestionnaire. Kenan shine dalilin da ya sa jiya muka ce kai, turawa ta kai bango. Muna roƙon shugabanni daga minister har zuwa shugaban ƙasa, da Allah da annabi a raba mu da wannan azzalumai.
Ana ci gaba da bikin ranar yaƙi da cutar kansa wanda aka fara ta ranar 4 ga watan Fabrairu.
A Nijar, hukumar wannan ƙasa wato sun keɓe kusan mako guda domin wayar da kai da yin gwaji kyauta akan wannan cuta. A nan cibiyar yaƙi da cutar kansa da ake gudanar da wannan gwaji, wasu mutanen da suka je sun bayyana ra'ayinsu a kai.
Gaskiya na ji daɗi yadda na ga dandazon mutane. Ta samu labari ne ni ma na garzayo. A wani lokaci bana da wata damuwa ga nonuwana. Ni namiji ne, amma ko maza ba su tsira da wannan matsala ba na cutar kansar mama. Don haka ne na zo a auna na gani idan shi ne ko kuma ba shi ba ne.
Dubiya ce na zo nan gidan haihuwa Maternité Centrale. Kawai sai na yi katari da sanarwar da aka laƙa waje na ana gwaji kyauta. Shi yasa muka taso muka zo. An duba mu kun ba mu ɗauke da cutar. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Amma in mutum na cikin duhu bai san ya ne ba al'amuran suke, musamman abin da ya shafi ciki da mahaifa. Mutane su ci gaba da zauwa ana duba su. Duk wacce take jin wani abu a cikin jikinta ko a jikin mamarta wanda bata gamsu da shi ba, to duk ta taso ta zo a duba ta.
Wato a safiyar yau ne kwamitin zattaswa na ƙungiyar 'yan makaranta, wato cewa da USN, ya fito da wata sanarwa da sakamakon rage farashin kuɗin BTS da aka yi. Abdurrashid Muhammadu, mamba na USN, ya yi ƙarin haske.
Nuna murnar mu da cika shekara guda da aka yi zamar da wannan ƙungiya wadda ke kare haƙƙin Niger, Mali da Burkina Faso. Muna kiransu, su ne ya kamata su tsara abinsu, sekiritansu su ne ya kamata su tsara abinsu da hadda kuɗinsu wanda za su amfani da su. Bai kamata a ce da wani wuri ne za a hito musu da su. Amma kuma muna jan hankalin su na su diba yanci maka balle da yanzu azumi ya kusa. Abin da shahi allowance kinmu wanda ake ce ma aide sociale, muna jan hankalin gwamnati da biyan su cikin jihohi na Maradi, Zinder, Tawa, Diffa, Agadez. A yi ƙoƙari abokanmu a biya su. Bancin shi muna kiran gwamnati da babban murya na ya gane cewa da muna da buƙatar bisoshi. Bancin shi kuma abin da shahi examen na BTS, mun ga akwai tsada ƙwarai wajen aje dossier. Ɗalibi wanda ke so ya yi BTS sai ya ba da jika wajen 40. Muka ce wannan ya kamata, ya yi yawa, ya kamata a rage wannan.
12:30 da minti 9. Ka kumanta da cewa daga nan Rediyo Garkuwa ne labarin kenan ga zuwa muku tare da ni Shamu ne Isa Musa. Yanzu haka dai aiki da yanar gizo-gizo da na'urorin zamani ya sa matasa da dama sun samu alfanu masu tarin yawa. Abdulhadi Musa ya haɗa mana rahoto akan amfanin aiki da yanar gizo-gizo ga matasa.
A wannan lokaci aiki da yanar gizo-gizo da na'urorin zamani ya zama ruwan dare gama duniya ga matasa a ko'ina a cikin ƙasa, inda ya ba su damammaki masu tarin yawa na yin kasuwanci da sauransu. Yakubu Labo, wani matashi jagora a Maraɗi, cewa ya yi yanar gizo-gizo ta sauƙaƙa musu aikin su na jagorancin matasa da kuma yin ayyuka masu tarin yawa.
Yau muna cikin ƙungiyoyi, idan har duk abin da muke nan gayi ya kamata mu ba matasa labari. Mun yi aiki kaza, to ya kamata a ba su labari, parce que haƙƙinsu ne na a ba su wannan labarin. To kun ba a iya bin kowa da kowa a gaya mishi. Me idan aka yi sai a wallafa a saka cikin wannan social media, kenan kowane matashi zai gani abin da aka yi shi da kanshi. Gobe yana iya cewa ƙungiya kaza ko majalisa na commune kaza, na département kaza, na région kaza, ga abin da suka yi. Ai ina ka gani? Saman social media na gani.
Baya ga sauƙaƙa sadarwa da yin tsarurruka masu yawa da yanar gizo-gizo, ana iya aika dose ko takardu ta waya ba tare da an sha wahala ba, sannan kuma ba tare da ɗaukar wani dogon lokaci ba. Abdulkarim, shugaban matasan jihar Maradi.
Ya shafi kuma zancen aje dose ne na fuskan harkar karatu ko neman aiki, su ma daga nan inda kake zamne kana iya sa connection ɗinka, shi ma ka tura shi ba tare da ka nemi wata envelope ba, ka nemi wani can ka tura mishi ya amshi San ya aje maka bai aje maka ba, baka sani ba. Kenan duk kun ga wannan akwai riba. Sai ce ni abu ma na ƙarshe wanda musamman ya burge ni sosai shine kamar yanzu wanga dose da ake ajewa na ɗauka 'yan makarantun ne a cikin jami'o'i, musamman ma a jami'an mu ta Maradi, inda yanzu nan da kwana 2 da suka wuce na aje dose na Masar, inda cikin minti 30 na samu na aje shi, kuma ran nan ne ake rihewa.
Yanar gizo-gizo ta sa mutane da dama sun zama 'yan kasuwa. Wata budurwa mai suna Rayanu ta samu riba mai tarin yawa bisa aiki da yanar gizo-gizo, musamman ta hanyar aiki da WhatsApp da sauransu, inda take kasuwanci na aika kayayyakin kasuwa a ko'ina a cikin ƙasa, har ma ta zama mai cin gashin kanta da kanta.
Je vends des articles, je postule sur mon statut des linges, des bazins, des ustensiles de cuisine.
Ina sai da kayayyaki da dama, saman sitati ina aza leshi da bazin da kayan girki.
Et si la personne a vu et s'il est intéressé, il me contacte, il me demande, je l'envoie.
Idan mutane sun gani suna buƙata, daga nan Maraɗi ko da Yamai ne ina aika mishi kaya.
Même si tu es à Niamey, moi je suis à Maradi, mais je peux t'envoyer ton colis. De Maradi à Niamey, j'envoie des colis si la personne est intéressée. Deux fois, je peux faire un jeu. Par exemple, je demande à mes contacts si la personne arrive à m'amener 50 personnes, s'ils ont enregistré mon numéro, je peux te donner un cadeau qui a une valeur de 5 000, 6 000.
Wani lokacin ina yin je na a kawo mini lambobin mutane cikin salulata. Idan wani ya kawo lamba 50, ina ba shi kyautar jikka 5, jikka 6. A game da haka ina samun lambobin mutane da dama.
À travers ça, je reçois beaucoup de contacts.
Ga halin yanzu, aiki da yanar gizo-gizo ya tallafa ma matasa masu tarin yawa bisa ayyukansu na inganta rayuwarsu. Wasu sun samu kuɗi, wasu sun zama 'yan kasuwa, yayin da wasu suka zama ƙwararrun masana. To sai dai duk da ci gaban da yanar gizo-gizo ta kawo, yana da kyau matasa su san abin da suke yi bisa yanar gizo-gizo.
An gode Abdulhadi Musa da wannan rahoto da ka gabatar mana kan aiki da yanar gizo-gizo da matasa ke yi. Kuma da shi ne muka kawo ƙarshen labarin wannan rana ta wato Alhamis 6 ga wannan wata na wato watan Fabrairun shekarar 2025. A madadin shi kanshi Abdulhadi Musa da ya tsara shirin da kuma Loli Kanta da ya sada da kuma sukan na'uru daban-daban. Nishamu Nisa Musa nake cewa sai an jima.